Su kuma matan suna iya auren namiji sama da ɗaya, sukan auri biyu, sukan auri uku, har huɗu. A wannan lokacin mata suna auren namiji sama da ɗaya, duk ba wani abu, tun da kun ga ba musulunci ake ba. To amma musulunci sai limitin ɗin abin ya daidaita shi, ce a'a, ita mace namiji ɗaya za ta aura, kai kuma namiji kar ka wuce mace huɗu. Na aka tsaya. Kaga kenan ka'ida da Allah ya kawo kenan sha'anin aure. Manzo Allah kuma ya ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi wannan auren. Daga cikin bayanin shine za mu ji a cikin waɗannan hadisan da za mu karanta yanzu insha Allah ta'ala. Malam ya ce kitabun nikahi, littafi da zai magana akan aure. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qal, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ma'shar shabab, ya ku taron samari, man istata minkum alba'ata, wanda yake da iko na ba'a. Wannan ba'a din wasu malamai suka ce sadaki, wasu malamai suka ce almanzila. To amma almanzila din yayi zama, wato ya fi fitowa, wanda yake da ikon wurin da zai sa mata. Kaga ka iya samun sadaki ka kasa samun inda zaka sa mata, saboda shi wurin ya yi sadakin wahala. Shi yasa malamai da yawa sun tahi, hatta Albassam mai sharhin wannan na Subul Salam da kuma Taisirul Allam, duka sun tahi kan cewa abin da ake ce ma ba'a ɗin nan shine almanzila, wato wurin zama. Kana da ɗakin da zaka sata, ba wa ana nihin gida ba, dole sai ka mallaki gida. A kana da ɗaki da zaka sata, dana ko ba ina ɗakin yake, ko da haya ce, dan haya zaka biya, idan naka ne, idan gidanku ne, kana dai da ɗakin da zaka sa matai. Saboda ƙa'idar aure shine idan aka yi to za ta taso daga gidansu za ta komo wurinka, to ina za ka sata? To kaga a nan wurin wanda yake da ikon inda.